Birki.
A kowane ɓangare sai kin ɗauki mataki.
Kudanci har da arewaci haƙƙinmu yana wuyanki. Akan satar jama'ar mu ai sai kin buɗe idanki.
Arewa mu farka, arewa mu farka,
mu tashi mu farka, arewa mu leƙa.
Matsala ta tsaro ce ta saka mu a sarƙa,
kuma komai ya tsaya yanzu ba wata harka.
Ba mu san a ina muka yi ajiya ba bare gun ɗauka.
Malamai fastoci kuna da rawar takawa.
Musulmai har kiristoci ba bambantawa, zamantakewar mu gaba ɗaya kuke gyarawa. Sarakunan gargajiya ku ne iyayen kowa. Mu kalli ƙasar mu domin gyara alaƙa, ba bambancin yare junan mu kar da mu yaƙa. Mu koma tsarin magabatan baya mu farka.
Gwamnati ki ƙara kaimi, harka ta tsaron nan ta yi rauni. Arewa tana ta kuka, ana ta kashe mu zubar jini. Arewa tana ta kuka, ana ta kashe mu zubar jini.
Yara har da mata, arewa ina makoma? Ɗaliban makaranta an ɗauke waɗansu suma. Mu arewa ina makoma? Shin arewa ina makoma?
Da ita babbar ƙasata, ni da ku ita ce uwata, sai ta muke buƙata. Shin maye ya dugun zumata, rayukan ma ake farauta, to ku zo mu wakan mu gata.
Gwamnatin mu mu taimake ta, shawara mu fito mu bata, mu yabawa ƙoƙarinta, haka shi na ga ya kamata domin samun makoma.
Masu sace mutane, mai ribar ku ne? Masu kashe mutane, mai burin ku ne?
Kai da kake gefe kana ba da umarni, me burinka ne? Kana yi kana sane, kai ma ƙasar ka ne, zai shafi iyalinka ne.
To gwamnatin ƙasa ki ji tsoron Allah ki da gaske, haka tallakan ƙasa kai ma ka bi doka take yanke. A matsalar mu ce kowa ya shigo mu gyara ta take.
Ƙasata, ƙasata, inganta tsaro shi zai gyara ƙasata Najeriya.
Manyan cikin ƙasarmu, musa ƙasar aranmu, ya zan muna da kishin ta don gyaran ta gunɗiyanmu. Kawai ƙasata ni dai, kawai ƙasata ni dai.